Alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
Kada ku bari a baku labari fa, kowa tsaya kalli wannan bidiyon. To amma na ce ke abu ki gama masu kallo sunan ki ba ko?
Ni ce dai taku Hadiza Aliyu Gabon.
Ni kuma ni ne dai naku sai na faɗa magaji Barista Gogoro Oluwalmi. Yau za mu kawo muku cikakken fiyar da Malam Aminu Saira.
Insha Allah.
Yauwa, da haka kada ku yadda ku bari a barku a baya a baku labari, ku yi liking ɗin bidiyon nan, ku yi sharing, sannan kuma ku yi comment. To amma na ce ina Aminu Saira ne?
Yana nan. Kada kuma tsako ina.
Ƙwarre kuwa, saboda sunan wannan bidiyon Kannywood Interview Comedy Episode 1, don haka yanzu nan za mu fara yi ma Malam Aminu Saira tambaya.
Amma kafin nan ina da magana.
Eh, kuma fa ni ma ina da maganan nan fa in faɗa, amma fa maganar fa sai a hankali fa. Kina ganin ba matsala in faɗa?
Kuma menene?
Eh to, daman maganan da ya ba komai ba ne, kawai dai addu'a zan mana mu talakawan Najeriya, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ba mu abin da za mu iya da kanmu.
Allah ya tsare mu kuma.
Shugabannin mu Allah ya karkato hankalinsu zuwa gare mu su dinga jin tausayin mu.
Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira.
Amin ya Allah, amin amin. Yawwa Malam Aminu Saira, ka dai shirya ko? Dan yanzu nan zan fara yi maka tambayoyi.
To.
Wane fim ne a rayuwarka wanda ka shirya ya fi karbuwa a duniya?
Labari na.
Kai, ai Labari Na duniya ne, saboda ya buge kowane fim a arewa a dai halin da ake ciki yanzu. Amma fa ba ƙaramin ƙoƙari kai sosai ba da ka shirya wannan fim din.
Ni ne directing, amma ba nawa ba ne ba.
A'a, ban gane ba, wai daman ba kai kake da haƙi da mallakan fim din Labari Na din ba? To na waye?
Ka Buga Production.
To ai kenan, amma ai kai ƙoƙari tun da kai directing. Amma fa wani abin da baka sani ba fa, ana kallon fim ɗin nan sosai sosai.
Dolen dole.
A dolen dole mana, saboda fim din fa yanzu ya fi kowane fim daɗi a arewa. To amma kai ya aka kai bincike ka samu irin wannan fim din?
So duk abin da kake dole ka dinga bincike.
To amma abin da nake so in sani, masu kallo ma suna so su sani, da kai da wa kuka tsaya kuka bincike kuka shirya wannan fim din mai suna Labari Na?
Da ni da Nazifi Asnanic da muka zauna da Ibrahim Birniwa.
To bayan nan sai kuma wa?
Ai matata.
A'a, matarka kuma kamar ya? To ita wani gudunmuwa ta ba da haka?
Ita ta Allah ya mata baiwar karatu.
Eh, wannan gaskiya ne. To amma baka ji komai ba akan cewa matarka ta tallafa muku gurin shirya wannan fim din mai suna Labari Na? Baka ji komai ba akan hakan?
Ban ji komai ba gaskiya.
Eh, kuma fa haka ne, daman bai kamata ka ji komai ba, saboda da kai da ita ai duk ɗaya ne. To amma su waye jaruman fim din Labari Na din?
Nafisa Abdullahi ita ce Sumayya.
Nafisa Abdullahi ita ce a matsayin Sumayya, ai daman mun sani, kuma yanzu ai kun cire ta ko? To ita Fati Washa a matsayin wa take?
Fatima Abdullahi Washa matsayin Laila.
To jama'a kun dai ji, amma kuma wayannan ai suna cikin tsohon da aka daina ɗauka ne ko? Yanzu ka ba mu labari akan sabon shirin fim ɗin Labarin Na ɗin da kuke ɗauka.
Kafin nan jama'a, kada ku matsa ko ina, za mu je mu dawo.
A'a, ai ba sai mun je mun dawo ba, kawai dai wannan ita ce nambar wayata, duk wanda yake so a mai tallan kasuwancin shi mu magana ta WhatsApp. Sannan kuma ku subscribe da YouTube channel ɗin mai suna Sai Na Faɗa TV domin samun duk wani interview comedy na Hausa. Ko ba haka ba, Malama Hadizatu Gabon, yar mutanen Gabon?
Ba amsa jama'a.
Kamar ya ba amsa, malama?
To malam.
Yawwa Malam Aminu Saira, na dawo kanka. Ka ce idan kuka gama fim ɗin Labari Na akwai wani fim da za ku fara haskawa. Me ya sunan fim ɗin ma?
Sunansa Dare Ɗaya.
Tabɗi jan, a lalle za mu so mu ga Dare Ɗayan nan fa, na san akwai cakwakiya. Ni ma fa ina so in fara shirya fina-finai, wani shawara kake ganin zaka bani?
Na farko.
Na farko me ya kamata in yi wanda zan shirya fim ni ma in yi suna?
Jajircewa.
Eh, kuma fa haka ne, saboda jajircewa na ɗaya daga cikin matakin da zaka baka samu ɗaukaka. Kuma ni ma ina jajircewan, saboda ko wannan abin da nake ya is not easy, ba kowa zai iya yi ba, ko ba haka ba masu kallo? To ni dai yanzu me zan yi wanda zan samu ɗaukaka?
Ɗaukaka ta Allah ce.
Ƙwararre kuwa, confirm ɗaukaka ta Allah ce, sannan kuma sai mutum ya haƙuri.
Shine plan ɗinmu na farko.
Ka ce kuma sai da kuka yi haƙuri kuka samu nasarori da dama kenan.
Ko a Labari Na.
Ka ce ko a me?
Ko a Labari Na.
Wannan gaskiya ne, a kowa ya san ka da haƙuri, Malam Aminu Saira, Allah ya ƙara ɗaukaka. To ni dai yanzu ka bani shawara, wani mataki ya kamata na bi?
Na farko, da abin da kake a rayuwa.
Dole ka yi haƙuri ko? Na san haka zaka ce, a kwana a tashi wata rana sai labari ko? Ita ma Hadiza Gabon ai sai da ta yi haƙuri ta kai wannan matakin da kuke gani, ko ba haka ba an ta Hadiza? To kun gani, da haka masu kallo kuma ku dinga yi mana uzuri, kuma kuna haƙuri, kuna sa data kuna kallon bidiyoyinmu.
Sannan kuma akwai ƙalubale.
Babban ƙalubale ma kuwa, saboda yanzu kana harkan fim kawai sai a dinga kallon kawai kai mutumin banza ne, kuma ba haka ba ne. A kowane rayuwa, a kowane cikin mutane akwai mutumin banza, akwai mutumin kirki, ko ba haka ba an ta Hadiza Gabon? To kun dai ji wannan maganar gaskiya kenan, na san ba kowa zai fahimci hakan ba.
Akwai abubuwan da da yawa za su faru da kai.
Wannan gaskiya ne Malam Aminu Saira, kawai dai abin da zamu yi a nan shine idan har ka samu ka kai wani mataki sai Wannan gaskiya ne, don haka masu kallo
ka gode wa Allah.
Kada ku matsa ko ina.
Ƙwarai kuwa, kada ku matsa ko ina. Ina ƙara gaya muku, wanda suke so musu abubuwa na harkan kasuwancin su, to wannan ita ce lambar wayata, za ku iya yi mun magana ta WhatsApp. Sannan kuma a YouTube channel ɗinmu mai suna Sai Na Faɗa TV ne kaɗai za ku iya kallon wannan shirin nawa mai suna Kannywood Interview Comedy.
Mutane su fahimce mu.
Ƙwarai kuwa, ya kamata mutane su fahimce mu sosai da sosai, ko ba haka ba Malama Hadiza Gabon? Yawwa, sannan kada dai ku manta, Malam Aminu Saira ya ce bayan fim ɗin Labari Na sannan kuma akwai wani fim da zai zo mai suna Dare Ɗaya.
To jama'a.
Muna nan muna jiran Dare Ɗaya.
Ƙwarai kuwa, kowa shirya tsabe, shirya da kyau, saboda Dare Ɗaya yana nan zai bayyana, kuma kun san zai yi kyau saboda daga kamfanin Aminu Saira yake.
Mun zo ƙarshe.
A'a, ba mu zo ƙarshe ba, ko da yake mun zo ƙarshen kawai dai, amma ku yi liking ɗin bidiyon nan, ku comment, sannan kuma ku sharing. Sannan kada ku manta, za ku dinga kallon wannan bidiyon ne mai suna Kannywood Interview Comedy a YouTube channel ɗin mai suna Sai Na Faɗa TV duk bayan kwana 2. Mun gode.
Amma kuma in akwai sponsors, bismillah.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusub.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar, kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.